Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mutane sun fara magana bayan mai martaba Aminu Ado Bayero ya janye daga shirin hawan sallah domin tabbatar da zaman lafiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Biyo bayan fargabar samun rikicin sakamakon shirin hawan sallah tsakanin ɓangaren Aminu Ado Bayero da Muhammad Sanusi na biyu, an samu kwanciyar hankali. Aminu Ado Bayero ya bayyana cewa ya yanke shawarar dakatar da hawan sallah ne domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kiran da aka masa. A daren Laraba ne mai martaba Aminu Ado Bayero ya yi bayanin dakatar da hawan sallah a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook. A yanzu haka ana sa ran Muhammad Sanusi na biyu zai jagoranci hawan sallah a Kano ba tare da matsala ba. Matakin janyewar Aminu Ado Bayero daga hawan sallah ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suka bayyana ra'ayoyinsu. Legit Hausa ta tattaro wasu daga cikin ra'ayoyin jama'a. Bilyaminu Abdullahi ya jinjina wa Aminu Ado yana mai cewa da cewa na fi goyon bayan Sarki Muhammad Sanusi na biyu, amma gaskiya ka burge ni da dattako da sanin ya kamata. Ka tabbatar da zaman lafiya a Kano da al'ummar ka baki ɗaya. Allah ya ja kwana kuma ya kawo babban rabo mai albarka. Usman Faruk Tijjani ya nuna shakku inda ya ce ta yaya za ka yi hawan sallah alhali baka da hakimi ko ɗaya. Habu Hadeja ya yaba wa matakin Aminu inda yake cewa Aminu baya faɗa kuma baya son faɗa. Wannan ne lakabinka kuma yau ka tabbatar wa duniya da hakan. Allah ya saka da alheri bisa wannan hukunci da ka yanke domin zaman lafiya. Wasu mutane kuwa sun bayyana fushinsu yadda rikicin masarauta ke shirin wargaza jihar Kano. Mustapha Taslim ya ce bana goyon bayan ka saboda matsin lambar gwamnatin tarayya, amma ka tabbatar wa duniya cewa har yanzu kana kan turbar mahaifinka Margayi Alhaji Ado Bayero. Allah ya ji kansa da rahama ya kuma zaunar da kasa lafiya baki ɗaya. Idris Garba ya yi tsokaci da cewa da haka ya yi tun farko da ya fi kima da daraja a gaban al'umma. Dawakin Baffa ya soki masarautar yana mai cewa kun ji kunya da kuka ba da kafar har yara marasa tarbiyya suna iya faɗan maganganu marasa daɗi a kanku. Ku sani ba irin rikon da kuke yi wa gadon masarauta aka yi masa ba, da ba ku samu sarauta ba. Wani mazaunin Kano a unguwar 'Yan Kaba, Musa Adamu, ya bayyana wa Legit cewa ya ji daɗi da matakin mai martaba Aminu Ado Bayero. Musa Adamu ya ce lallai abin farin ciki ne, ina ma a ce zai hakura da batun sarautan baki ɗaya kowa ya huta. Ba wai ana goyon bayan Sanusi ba ne, yadda aka sauke Sanusi shi ma haka aka sauke shi. Da hakura ya yi da ya fi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.